Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
A lokaci guda Kumar da Karfuza suka karanta wannan bayani. Cikin zafin nama Karfuza ya ruga inda teburin da ke tsakiyar fadar yake, ya tsaya kansa, ya ƙura masa idanu, yana kallon tambayoyin uku da ke rubuce a kansa. Shi kuwa Kumar sai ya tsaya cak a inda yake ya zuba masa idanu kawai. Karfuza ya fara karanta tambayoyin kamar haka. Tambaya ta farko ita ce, waɗanne abubuwa ne tushen soyayya? Tambaya ta biyu ita ce, wani abu ne ya kasance babban maƙi ga masoya? Tambaya ta uku ita ce, wace rana ce ta zama babbar rana ga masoya? Ko da Karfuza ya gama karanta waɗannan tambayoyi guda uku, sai cika da tsananin firgici domin ya san cewa ba zai iya amsa waɗannan tambayoyi ba. Ko da na dubi Karfuza na ga irin halin da ya shiga, sai na zo gabansa. Na ce, ya kai jarumi Karfuza, sai ka bani waje domin ni ma na jarraba sa'ata. Cikin alamun kunya da karayar zuciya Karfuza ya ce, ni ba ma'abocin soyayya ba ne, asali ma a rayuwata ban taɓa jin ina son wata ‘ya ba, face Gimbiya Shumailat. A yanzu saboda haka na baka dama ka zo ka amsa waɗannan tambayoyi. Idan har ka amsa daidai shikenan na haƙura da Shumailat ta zama taka. Ko da jin wannan batu sai mamaki ya kama Kumar, Shumailat da kuyanginta. Cikin matuƙar alajabi Shumailat ta dubi Sadauki Karfuza ta ce, yanzu kana nufi kenan duk wahalar da ka sha a baya sai da muka iso nan cikin taskar masoya sannan za ka miƙa wuya? Karfuza ya murmushe ce, ya ke Gimbiya, ki sani cewa babu abin da yake da muhimmanci a wajena sama da rayuwata. Da daina rasa rayuwata gwara na rasa ki, kuma na rasa komai na duniya. Kurjin haka sai Shumailat ta yi ajiyar zuciya ta ce, ashe kuwa kai ba masoyi bane na ƙwarai. Kumar ne ya fi dacewa da zama mijina, domin shi ne wanda zai iya sallama rayuwarsa domin ya mallake ni. Ko da gama faɗin hakan sai Gimbiya Shumailat ta juya ta dube ni ta ce, ya kai masoyina Kumar, maza ka matsa gaban wannan teburi ka amsa waɗannan tambayoyi. Na rantse da darajar iyayena idan ka amsa tambayoyin daidai ni ce zan fi kowa farin ciki a duniya. Idan kuma ba ka amsa daidai ba, ka hallaka, ni ma ba zan fita da rai ba daga cikin wannan gida. Ko da gama wannan jawabi sai mamaki ya kama Kumar da suka Karfuza. Kumar ya sake duban Shumaila ta ce, saboda me zaki hallaka kanki idan ban yi nasara ba? Shumaila ta ce, ai babban burin masoyi shine ya riske masoyinsa a duk inda yake. Idan kana duniya zan bi ka a ko'ina. Haka kuma idan ka barta dole ne nima na barta. Ko da ji wannan batu sai Kumar ya ji dukkan tsoro ya kau daga zuciyarsa. Nan take kuma ya tako gaban wannan tebur da ke tsakiyar fadar ya tsaya ya karanta tambaya ta farko. Ba tare da wata inda inda ba ya amsa tambayar kamar haka ya ce, tushen soyayya shine so da ƙauna. Ko da gama faɗin hakan sai ƙofa ta farko ta buɗe. Alabaran da ya sa Shumailat da Kuyangi suka cika da tsananin farin ciki kenan. Shi kuwa Karfuza sai hankalin sai tashi, baƙin ciki ya lulluɓe shi. Kuma ya karanta tambaya ta biyu sannan ya yi shiru tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan sannan ya ce, abin da ya kasance babban maƙi ga masoya shine mutuwa. Kafin Kumar ya gama rufe bakinsa sai suka ji ƙofa ta biyu ta buɗe daga can cikin ta farkon. Na fa farin ciki ya sake lulluɓe Shumailat, kuyangi da shi kansa Kumar. Shi kuwa Karfuza sai idanunsa suka zazzaro, ya ji kamar ya je ya hana Kumar karanta tambaya ta uku. Ba tare da ɓata lokaci ba, Kumar ya karanto tambaya ta uku a fili, amma sai ya kasa bayar da amsarta, ya yi shiru yana nazari. Har gumi ya fara tsatsafo masa. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Shumailat da kuyanginta kenan. Shumailat ta dubi Kumar ta ce, ya kai masoyina, idan har baka da tabbacin amsar wannan tambaya, kada ka amsa ta. Gwara ka haƙura ka baro Karfuza shi ya jarraba. Ko da haka sai Karfuza ya bushe da dariyar mugunta ya ce, tabbas kuwa ni zan amsa wannan tambaya. Kun ga shikenan na tsinci dami a kala, ya amsa mini tambayoyin farko a banza.
Ko da jin haka sai Kumar ya yi murmushi, sannan ya ɗago kai ya dubi Shumailat ya ce, "Ya ke masoyiyata, ki sani cewa na yi imani cewa idan har ƙaunar da nake yi miki gaskiya ce, ya zama wajibi na amsa wannan tambayoyi daidai, domin ina ji a cikina cewa an yi ki ne domin ni, kuma ni ma an yi ni ne domin ki." Kan faɗin hakan ke da wuya sai Kumar ya amsa tambaya ta uku ya ce, "Babbar ranar farin ciki ga masoya ita ce ranar da suka zamo miji da mata. Babbar ranar baƙin ciki ga masoya ita ce ranar rabuwarsu." Kafin Kumar ya gama rufe bakinsa sai suka ji ƙofa ta uku ta buɗe daga cikin ta biyu. Nan take Kumar, Shumailat da Kuyangi suka cika da tsananin farin ciki, suka kama ƙyalƙyala dariya. Kumar ya tafi kai tsaye zuwa cikin wannan ƙofa, tun ana hango shi har ya ƙule a ciki. Jim kaɗan sai ga Kumar ya fito ɗauke da zoben aure. Wani irin zobe ne mai tsananin haske da ƙyalƙyali wanda ya sa gaba ɗaya gidan ya ƙara haskakawa da haske na bala ajabi, yadda kwa lura ta faɗi ƙasa sai mutum ya ganta. Ko da Karfuza ya ƙyallara ido ya hango Kumar ɗauke da wannan zobe bisa tafin hannunsa, sai kishi ya tarnaƙe shi, baƙin ciki ya mamaye zuciyarsa. Cikin shan mata Karfuza ya daka tsalle ya cafko Gimbiya Shumailat, sannan ya zara wuƙa ya ɗora kaifinta akan maƙogwaron Shumailat, yana mai fuskantar Kumar ya ce da shi, "Ka ajiye wannan zobe akan wannan teburi ko kuma na kashe Gimbiya." Cikin kaɗuwa Kumar ya ce, "Zan bi duk umarnin da ka bani, amma kada ka taɓa lafiyar Gimbiya." Cikin sanyin jiki Kumar ya je ya ajiye zoben akan teburin, yana ajiyewa sai Karfuza ya ce da shi, "Matsa can gefe ɗaya." Ba tare da gardamar komai ba Kumar ya matsa can gefe ɗayan, kuma ya dubi ɗaya daga cikin kuyangin Shumailat ya ce da ita, "Maza ki je ki ɗauko mini wancan zoben ki kawo mini ko kuma na kashe uwar gidan taku." Cikin rawar jiki kuyangar ta nufi inda teburin yake. A wani lokaci ne Gimbiya Shumailat ta fara kuka. Ta dubi Kumar ta ce, "Ya kai masoyina, kada ka bari Karfuza ya mallaki wannan zobe da ni. Da dai ya sami wannan nasara, gwara ka far masa ya kashe ni, kai ka rasa shi ma ya rasa. Ni kam in dai ba kai ba ne ka zama mijina, ban ga amfanin rayuwata a duniya ba." Sada Kumar ya ji wannan batu sai tausayin Shumailat ya kama shi, har idanunsa suka ciko da ƙwalla suka fara zubar da hawaye, amma sai ya kasa cewa komai, ya ƙorawa Karfuza idanu kawai, sannan ya ringa kallon wannan kuyanga wacce ta taho za ta ɗauki zoben aure akan wannan tebur da ke tsakiyar fada. Shi ma Karfuza sai ya ƙura wa Kumar idanu, jira yake kawai ya ga yayi wani motsi ya girara wa Shumailat wuƙa a wuya. Lokacin da kuyangar ta zo dab da teburin ta kai hannu za ta ɗauki zoben, sai Kumar ya yi mata wani irin kallo mai ɗauke da alamar magana. Nan take kuyangar ta ajiye zuciyarta. Nan take kuyangar ta ji zuciyarta ta buga da ƙarfi. Dalili kuwa shine ta fahimci cewa Kumar yana son ta yi iya ƙoƙarinta wajen hana Karfuza samun damar karɓar zoben a hannunta. Hannun kuyangan na karkarwa ta ɗauko zoben, sannan ta juya ta nufi inda Karfuza ke tsaye riƙe da Shumailat. Sai da kuyangar ta zo dab da Karfuza har ta miƙa masa zoben zai karɓa, sai ta yunƙura da dukkan ƙarfinta ta bangaji Shumailat. A lokaci guda su biyu suka faɗa kan Karfuza suka zube ƙasa su ukun. Kafin Karfuza ya yi wani yunƙuri, tuni Kumar ya rugo da gudun tsiya ya daka tsalle ya dira kan ƙirjin Karfuza ya riƙe hannunsa mai wuƙa. Nan fa suka fara mirgine-mirgine a ƙasa suna naushin juna. Kafin a jima sun tashi hankalin gidan gaba ɗaya, domin kowannensu ya sami damar zara takwabi suna kai wa junansu sara da suka cikin tsananin zafin nama, juriya da bajinta. Duk wanda aka kai wa sara ya goce sai kaga an sari dirkar gini. Take sai dirkar ta kare, gini ya ruguzo ƙasa yana neman danna kuwa. Al'amarin da ya sa su Shumailat suka firgice kenan, suka kama ihu da guje-guje, har ma suka ɗimauce suka rasa hanyar da za su bi su fita daga cikin gidan. Al'amarin Kumar da Karfuza kuwa haka suka ci gaba da mugun artabu, kowannensu na ƙoƙarin hallaka ɗan uwansa ta kowane hali. Sai da suka shafe rabinsa suna kai wa juna mugun sara da suka. A haka ne kowannensu ya sami nasarar yi wa ɗan uwansa rauni uku. Nan fa jini ya rinƙa zuba a jikinsu har jiri na ɗibar su, amma saboda naci da taurin rai ba su fasa kumurzu ba. Har sai da ta kai cewa takubbansu sun dakushe. Bisa dole suka zubar da takubban suka shiga amfani da ƙarfin sihiri suna juyewa zuwa siffofi iri-iri suna ci gaba da kwarmazuwa. A haka ma sai da suka sake shafe wata rabin sa'ar, amma babu wanda ya sami nasarar hallaka wani. A daidai wannan lokaci ne wani ƙaton tubalin gini ya faɗo wa Kumar ya danne shi Ya kasa ture shi ya tashi. A sanan ne Karfoza ya lura da cewa ashe tunan Shumailat da Kuyangi sun zube ƙasa su mamu sakamakon ginin da ya ruguzo a kansu. Ko daga na haka sai Karfoza ya daka tsalle ya dira a inda Gimbiya Shumailat take ya ɗauke ta. Kawai sai girgiza ya ɓace ɓat tare da Gimbiya Shumailat. Bayan ɓacewarsu ne na kwarara uban ihu cikin mugun baƙin ciki, na tattara dukkan ƙarfina na tura ƙaton tubalin ginin da ya danne ni. Nan fa na shiga neman Karfoza da Shumailat da ƙarfin sihiri, amma sai na rasa inda suka shiga. Al'amarin da ya sa na kama da tsananin baƙin ciki kenan, na durƙusa ƙasa bisa gwiwina na fashe da kuka. Sai da na jima a haka ina kuka. Sannan kuyangi suka farfaɗo suka tashe ni tsaye muka fito daga cikin kogon taskar masoya. Aikwa muna fitowa kogon ya ƙarasa rugurgujewa gaba ɗayansa ya natse zuwa cikin ƙarƙashin ƙasa. A wani lokaci ne kuyangan nan da ta ɗauko wannan zobe na aure ta miƙo mini. Ko da na karɓi zoben sai na ƙura masa idanu na kama zubar da hawaye domin na san cewa har abada na rabu da masoyiya ta Shumailat. Har na yunƙura zan yi jifa da zoben sai kuyangar ta ce, "Kada ka jefar da wannan zoben ya kai sarauki uban sadaukai. Yana da kyau ka ajiye wannan zobe a tare da kai domin ya zamo abin tarihi, abin tutiya a kan soyayyarka ta gaskiya ga Gimbiya, kuma ya zamo abin da zai rinka ɗebe maka kewa." Sa'ad da Kumar ya zo daidai nan a labarinsa ne ya fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya jefa Manisha da Gurzal da Jarumi El Najib da masu sauraro cikin tsananin tausayinsa kenan, su ma suka taya shi kukan. Daga can sai Gurzal ya ɗago kai ya dube shi ya ce, "Ya shugabana, to wai shin tun daga wannan lokaci baka sake jin ɗuriyar Gimbiya ba ne?" Kumar ya ajiye zuciya ya ce,
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.